Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau idan muka samu wasu rahotanni dangane da wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin wannan babban malami, sheshin malami wanda ake matuƙar ji da shi a ƙasar Hausa, ko mu ce ƙasar Najeriya baki ɗaya, har ma wato ƙasashen ƙetare, inda wasu abubuwa suke ta yawo tsakaninsa da wannan babbar jaruma mai suna Rahama Sadau. Mutane da yawa suna ta cece kuce kuma suna ta Allah wadai akan wannan abu, wanda kuma mutum ne wanda za a iya cewa tunda ana ganin kimarsa, ana ganin darajarsa, bai kamata a ce za a dinga danganta shi da wannan abun kunya kuma abun jimami kuma abun takaici akan wannan tafiya ba. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga hankalin dukkanin wani malam Bahaushe ko kuma dukkanin wani musulmi ko kuma mu ce dukkanin wani ɗan arewa kuma a ce dukkanin wani ɗan Najeriya, musamman ma idan aka yi wayoyi akan yanayin yanda ingancin wannan malami ya tabbata da kuma yanda ake matuƙar ji da shi kuma ake matuƙar alfahari da shi a cikin ƙasar Hausa kuma ɓangaren malamanci ta ɓangaren Izala, inda dukkanin wani ɗan Izala yana matuƙar ji da wannan babban malami, domin malami ne wanda ya san littattafai daban-daban kuma ake matuƙar ji da shi a ɓangaren malamai, wanda idan za a sa malamai masu yawa a cikin ƙasar Najeriya, dole in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu, in ko bai zo na biyu ba dole zai zo na uku, idan ko bai zo na uku ba, kamar yadda 'yan Izala suke faɗa, to sai dai idan an sa san kai ko kuma wato hasada ko ƙyashi ko kuma abubuwan da bai dace ba a ciki. Amma in dai za a bi da gaske kuma za a faɗi tsakani da Allah, wato a inda malaman Izala suke cewa ko kuma 'yan Izala suke cewa dole ne wannan babban malami ya zo na ɗaya a cikin ɓangaren addinin Musulunci ta ɓangaren malamai a ɓangaren Islama. Mutane da yawa suna ta challenge kuma suna ta maganganu a kansa tsakaninsu da shi da wannan babbar jaruma, inda kuma maganganun ko kaɗan ba su dace ba, inda wasu da yawa suke ta nema su dinga tona mishi asiri ko kuma su dinga faɗa abubuwan da bai dace ba tsakaninsu da wannan jaruma, wanda kuma abin ya janyo cece kuce kuma ya janyo maganganu daban-daban, inda ya janyo ƙananan maganganu dangane da har yake nema ma mu ce ko in ce ya ma haddasa ake nema a hana dukkanin wasu jaruman Kannywood wato fim baki ɗaya. A shekarun baya idan ba ku manta ba, tsakanin wato a cikin tsohon mulki na Malam Ibrahim Shekarau, idan ba ku manta ba, an taɓa hana jaruman Kannywood fim baki ɗaya, inda kuma idan ba ku manta ba a wannan lokacin jarumai ko mu ce manya-manyan malaman Izala ne su ne suka shiga suka fita domin a hana fim baki ɗaya, sai da su kansu jaruman Kannywood ɗin suka shiga suka fita suka nuna cewa su ma suna da uwa a gidan murhu, sannan aka ƙyale su kuma aka bar su suka ci gaba da harkar fim ɗin su. To a yanzu ma ana nema a ba da wata matsala kuma ana nema a danne wata matsala kan cewa da duka alamu za a hana wato harkar fim baki ɗaya a cikin wato faɗin Najeriya ko kuma mu ce arewacin Najeriya. Sai dai wasu malaman da yawa sun fito sun ce idan ma za a hana fim, ba fim ya kamata a hana ba, kamata ya ce a rufe TikTok, wato a daina amfani da TikTok baki ɗaya, domin TikTok shi kaɗai ne yake ɓata tarbiyyar malam Bahaushe ko kuma tarbiyyar dukkan wani mutum ma, ba sai an ɗauko Yoruba ko Bahaushe ko kuma Ibo ko Fulani ko kuma Ibo ko Iki ko dai wasu yarurruka daban-daban ba. Wato TikTok shi ne yake haddasa dukkan wasu fitina a cikin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Idan muka yi wayoyi ɓangaren ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Rahama Sadau, ita kanta abin yayi matuƙar ɗaga mata hankali, inda wasu ma suke cewa babu alamu ko babu tabbacin cewa an santa ko kuma ta san ma ana wannan zancen. Mutane ne dai suke ta cece kuce domin a yanda ma abin ya faru, inda hujjoji da yawa sun tabbatar da cewa ita ba ta ma gida ga baki ɗaya Najeriya, ma'ana ba ta ƙasar, inda shi kuma kansa wannan babban sheshin malami Sheikh Kabir Gombe an tabbatar da cewa yana gida Najeriya, amma kuma mutane suke ta haɗa wasu propaganda, ma'ana suke ta haɗa zantuttuka marasa kai marasa gindi, wato akwai wata kyakkyawa alaƙa tsakaninsa da shi da wannan babbar jaruma. Mutane da yawa sun yi Allah wadai akan wannan maganganu, inda suke ta cece kuce akan hakan. Sai dai kafin ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan ina waɗanda suke harkar comedy, ina waɗanda suke harkar manya-manyan fina-finai, ina kuma waɗanda suke bidiyoyin kasuwanci domin su dinga ɗorawa a cikin YouTube channel domin su ma su sanu a san su a faɗin lokaci? Ku sani cewa yanzu lokaci ya riga ya ga mai buƙata zai iya ɗaukar namba mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya sanu a san shi a faɗin duniya. Ina kuma 'yan kasuwa, ina wanda suke kasuwanci a cikin gida, ina wanda suke harkar transport, ina kuma wanda suke da shaguna, ina wanda suke da kamfanonuwa? A yanzu lokaci ya riga ya ga mai buƙata wanda za a tallata mai hajojinsa a faɗin duniya, shi kansa wannan dama bata ƙyale shi ba. Zai iya ɗaukar namba mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mishi hajojinsa a faɗin duniya.
A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan malamai, inda ake ta cece kuce a kansu, inda mutane da yawa suke ta haɗa wannan babban sheshin malami da kuma wannan babban jaruma, wato akan cewa suna soyayya kuma da gaske zai aure ta, inda wasu ma suke ta maganganun ba kai ba gindi. Ku dai ci gaba da bibiyar mu domin jin ainihin dalili, shin da gaske ne ko ba gaskiya ba ne, shin ƙarya ce ko dai gaskiya ne. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin dukkanin abubuwan da ya dace kuma abubuwan da ya kamata tsakanin waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani.